أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 7 ne ko ga watan 5 shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 14 ko?
14.
Eh?
14.
14 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma na watan Ramadana na yau, wato za mu tashi a Suratul Zilzali. Za mu tashi yau kamar yadda Abdallah Hassan Lamido zai karanta mana menene Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ita ce Suratul Zilzali. Allah ya ce idza zulzilatil ardu, idan aka girgiza ƙasa, zilzalaha, irin girgizanta, ai ƙasan ta girgiza wani irin girgiza wanda in ta yi wannan girgizan nan, wato itatuwa za su karye, duwatsu za su niƙe, gine-gine za su rushe a wannan girgiza gaba ɗaya. Duk komin gini na duniya gaba ɗaya zai rushe, komin ƙarfinsa, komin tsawonsa, da ta girgiza ɗin nan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan girgizan duk abin da ke kanta zai lalace. Sannan bayan ta girgiza irin wannan girgiza, na'am.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Wa akhrajatil ardu, ita ƙasan za ta fidda athqalaha, nauye-nauyenta, duk abin da ke cikinta na bani Adama da aka binne a cikinta a cikin kaburbura zai yi waje. Sannan akwai kunuz, abubuwan wato arziki da ta ɓoye, in ta yi wannan girgiza, ta yi wannan rereyan gaba ɗaya, su ma za su yi sama, irin su zinare, irin su diamond, irin duk abin da dai ka sani ya nauye ta a cikinta, Allah ya ce za ta fito da shi gaba ɗaya. Wato wa alqat ma fiha wa takhallat, duk abin da ke cikinta za ta jefo shi ta wofanta, babu komi a cikinta kuma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce
وقال الإنسان ما لها.
Qala al-insanu, rannan ne mutum kafiri wanda ya musu da Allah, wanda ya musu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya yi musu da Alqur'ani, zai ce malaha, me ya samu wannan ƙasa, yaya aka yi haka? Ya ce
يومئذ تحدث أخبارها.
Yawma idin, a wannan rana ce dai tashin kiyama fa Allah yake faɗa. Da nan ne wannan ƙasa tuhaddisu, za ta zantar, za ta ba da labari, bi akbaraha, da duk labarin abin da aka yi a kanta. A nan za ta yi bayani ma Allah ɗaya bayan ɗaya. Sai ya ce
بأن ربك أوحى لها.
Yana yiwuwa baka taɓa jin ƙasa ta yi magana ba sai a wannan rana ka tsaya za ka yi mamaki. Allah ce kar ka yi mamaki, bi anna rabbaka aw halaha, saboda Ubangijinka, wato bi anna rabbaka ko saboda Ubangijinka aw halaha, ya mata umurni, ai wa adina laha an tatakallama, ya mata izini ta yi magana, shi yasa take yin magana, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma dama Allah alladhi an daqa kulla shay'in, Allah shi ke sa komai yayi magana. To ran nan ya ce ƙasa ta yi magana, duk abin da ta san ake yi a kanta, to daga nan dai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce ta ba da wannan labari. Ya ce
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Yawma idin, a wannan rana, yasdurun nasu, mutane za su tafi, ashtata, jama'a jama'a, za su gangaro, za su fito a fili, ashtata, jama'a jama'a, wato jama'a guda biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Haka za su rabe gida biyu, wato yan aljanna daban, yan wuta daban, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Faman ya'mal mithqala dharratin, a wannan rana ta tashin kiyama duk wanda ya aikata aiki misalin ƙwayar zarra, wato khairan ko na alheri, Allah ya ce ya rahu, zai ga aikinsa. Domin komi za a rubuta masa shi a rubuce ranar kiyama. Duk wanda aka bashi littafinsa zai ce wa qalu ma li hadhal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajidu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. A rannan ne kowa in an bashi wato zai ce me ya samu wannan littafi, da ƙaramin laifi da babban laifi duka ya rubuce. Wannan littafi bai bar komi ba. La yughadiru saghiratan, bai barin ƙaramin laifi, wala kabiratan, balle babba, illa ahsaha, face ya kiyaye ta ya rubuta a cikinsa wannan littafi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce illa ahsaha, kai mutanen filin kiyama nan dai a nan wa wajadu ma amilu hadira, sun samu duk abin da suka aikata a halarce, imma khairan wa imma sharra, ko aiki sharri ko na alheri, to kowa zai samu aikinsa a halarci, ɗan uwa musulmi. Wala yazlimu rabbuka ahada, nan kuma Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba, kowa da abin da ya je da shi za a masa. In kaga mutum ya je ya shiga aljanna, wato da shi ya je. In kaga mutum ya shiga wuta, da shi ya je, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Na har guda ayan ne ko? Faman ya amal mithqala dharratin khairan, shi na farko ko? Wato wanda ya aikata misalin ƙwayar zarra khairan na alheri, ya rahu, zai ga kayansa. Wa man ya amal mithqala dharratin, wanda kuma ya aikata misalin ƙwayar zarra don kankanta kenan, sharran na sharri, shi ma ya rahu, zai gan shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا.
To wannan suratul zilzali ta ƙare. Abinda muka fassara da kuskure a cikinta Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da ita. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Wannan ita ce suratul adiyati wanda ta yi maganan dawaki, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wal adiyati, dawaki irin zaɓaɓɓun dawakin nan, wato safinatul jiyad, zaɓaɓɓu wanda yake masu kyau, masu ƙarfi, masu lafiya, waɗanda gwaraza ne za su iya tafiya yaƙi, ‘yan uwa musulmi, wanda in sun zo da dawakin abokan gaba, doki zai ɗauki ƙafafuwansa guda biyu ya ɗora a kan dokin abokin gaba, an musu tireni. To irin waɗannan dawaki Allah yake faɗa wal adiyati, lalle irin waɗannan dawaki wato aya ne daga cikin ayoyin Allah, domin halittan Allah ne. Babuha, masu gudu da kukan ciki, zaka ji suna kut kut kut, suna irin wannan gudun da haka za su je su auka wa abokan gaba. Sai ya ce
فالموريات قدحا.
Muriyati qadaha, sannan masu ƙesta wuta da kofotonsu, qadahan ƙestawa, wato suna taka duwatsu na tafiya ya isa da suke tafiya, kofotonsu yana ƙestin wuta in ya haɗu da dutse. Malam sai ya ce
فالمغيرات صبحا.
Almughirati, masu kaiwa hari, subha a lokacin asubahi, wato barade sojojin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama su suke hawa su kai hari lokacin asubahi. Dama lokacin asubahi shine yafi dacewa daidai da a kai hari, lokacin dare ya wuce, asuba ta doso, sannan maza suna bacci ba su tashi ba, to sai a auka wa gari gaba ɗaya. Wannan shine lokacin kaiwa hari. Yace
فأثرن به نقعا.
Tarna bihi naqa'a, kuma sannan masu tada ƙura, shine naqa'an ɗin nan, farna din shine tayarwa, masu tada ƙura da kofutonsu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce
فوسطن به جمعا.
Wa wasaqana bihi jam'a, masu fadawa da ƙuran baki ɗaya, sun turnuke ƙura, sannan sai su afka gari kan abokan gaba tare da ƙurar gaba ɗaya. Sai ya ce
إن الإنسان لربه لكنود.
To Su ma ashe Allah ya kawo su jalbul uquli ila ahammiyati ma zukira, don ya nuna wannan girman ayansa da irin wannan halitta da ya dubi dawaki yadda suke yaƙi kamar mutane. Saboda haka ashe aya ce ta jan hankali, don akwai abin da Allah yake so ya faɗa mana. To gashi kuma ya iso abin da yake so ya faɗa mana. Yace innal insana, lalle mutum, li rabbihi, game da ubangijinsa, lakanudun, mai tsaurin kai ne, mai butulci ne. Dubi yadda ya yi shi, ya ba shi lafiya, ya ba shi abin da zai ci, ga numfashi na Allah, ga komi na Allah, ga shan iskan Allah, ga kuma ƙasar Allah yana takawa a kanta, komi dai yana yi, amma Allah ya turo masa sai ya ce to kuma ba zai yi ba fa Allah, duk abin da ma za a yi sai dai a yi. Allah ya ce ashe innal insana, lalle mutum, da rabbihi, game da ubangijinsa, lakanudun, mai tsaurin kai ne, mai butulci, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce
وإنه على ذلك لشهيد.
Abdulsalam, nan za ka riƙa kallo kawai, ba wani guba. Wa innahu, lalle shi mutum ɗan adam irin wannan kafiri wanda ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ya kuma kafirce wa Alqur'ani da aka aiko Annabi Muhammadu da shi sallallahu alaihi wa sallama, ala zalika, ai akan wannan butulci da yake wa Allah, ai la shahidun, shi ma kansa mai shaida ne, ya san haka. Sai ya ce
وإنه لحب الخير لشديد.
wa innahu, lalle shi mutum kuma gashi, li hubbil khairi, game da tsananin son alheri, la shadidun, mai tsanani ne, yana da son alheri daga Allah subhanahu wa ta'ala. Gashi kuma sun samu saɓani da Allah, Allah ya aiko ya ce ba zai yi ba. Ya ce
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Allah ce to shi wannan mutumin irin wannan taɓargaza da yake yi, wato la ya'lamu, baya sani ne, idza bu'sira, ai idza ukhrija, idan aka birkice, aka tono, aka fidda ma fil qubur, duk abin da yake cikin kaburbura, tashin kiyama kenan, shi bai sani ba ne rannan yaya zai kare da Allah. Yace
وحصل ما في الصدور.
wa hussila, aka bayyana, ai wa buyina ma fi sudur, aka bayyana duk abin da kiraza suka kunsa a cikin su, malam, khair imma khairan wa imma sharra, ko dai na sharri ko na alheri, Allah ya bankaɗo shi wato ran nan tashin kiyama ɗin nan, ya yake tunanin gamuwansa da Allah? Yace
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
inna rabbahum, lalle ubangijinsu su ƴaƴan Adamu dai, bihim, game da su, ai bi a'malihim, game da ayyukan da suka yi tun daga farkon tashin su har zuwa su koma kabari, har zuwa su haɗu da Allah a filin kiyama, ai la khabirun, mai ba da labari ne, Allah ya san abin da suka aikata. Sai ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم.
na'am.
القارعة.
Na'am.
ما القارعة؟
Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu cikin suratul qari'ati, wato suratul adiyati ta ƙare. Abinda muka fassara da kuskure a cikin ta Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro Allah tara mu a cikin lada ya ba mu ikon aiki da ita. Yanzu kuma za mu shiga suratul qari'ati. Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Alqari'atu ay as-sa'atu. Mal qari'atu, micece alqari'atu, micece as-sa'atu, tashin kiyaman nan? Yace
وما أدراك ما القارعة.
wa ma adaraka, mi ya sanar da kai ya Rasulallahi, mal qari'atu, menene ka sani akan firgitan alqari'atu, tashin kiyaman nan? Ai baka san yadda take ba ya Rasulallahi. Yace
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
to nan an kira ta alqari'atu, mai kwankwasa, saboda tana kwankwasa, tana dukan zukatan mutane ranar kiyaman nan a firgice, har ka ga wataran nasa sukara wa mahum bi sukara walakinna azaballahi shadid. Kaga mutane suna tangadi, wa mahum bi sukara, alhali ba giya suka sha suka bugu ba, walakinna azaballahi shadid, wato azaban Allah ne ta tashin kiyama ta yi tsanani a kansu. Wa'annan mutane ba mutanen kirki ba. Allah shi yasa ya kira ta alqari'atu. Yace to ita alqari'atun nan yau mai yini ne da yakunun nasu, mutane za su kasance kalfarashi, kaman kwari, almabasus, wanda aka watsa su a bayan ƙasa, kaman fari, kwaman irin shingen nan da suke yaɗuwa bayan an yi ruwan sama barjat, haka zaka ga mutane ranar tashin kiyama. Yace
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
wa Watakunul jibalu, duwatsu su kasance kal'ihini, ai kasufi, kaman gashi almanfush, wanda aka saɓe shi daga jikin fata. Kaga wato gashin nan ya zama bai da ƙarfi, iska na ɗaukansa. To haka duwatsu za su kasance sun nike sun zama gari. Yace
فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية.
na'am fa amma man thaqulat mawazinuhu, amma wanda ma'auninsa yayi nauyi irin yadda Allah yake buƙata ya samu gejin da ya ajiye, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, fa huwa, to shi irin wannan mutumi a ran kiyamar fil ishatin, yana cikin wata irin rayuwa, radiyatin, yarjejiyar rayuwa. Sannan duk abin da za a bashi da shi, shi ma zai gamsu da shi, ya ci ya yadda, ai yana cikin rayuwa yarjejiya, in ji Allah. Ya ce
وأما من خفت موازينه فأمه هاوية.
na'am wa amma man khaffar mawazinuhu, amma wanda ma'auninsa ya sassabce, bai cika bayan da Allah yake buƙata ya ba mutum aljanna. Allah ya ce wanda duk ma'auninsa ya lalace ya sassabce, to shi kan wannan fa ummuhu hawiyatun, uwarsa ce hawiya, ita za ta rungume shi irin yadda ɗa uwa take runguman jaririnta, ba ta son wani abu ya taɓa shi, to haka wannan hawiya za ta rungume shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce mana Allah
وما أدراك ما هي.
wa ma adaraka, mi ya sanar da kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, mahiya, mecece hawiyan nan? Ai baka san irin musifanta ba, in ji Allah. Ya ce
نار حامية.
narun, ga fassaranta nan annabi Muhammadu. Allah ya ce narun, wata wuta ce, hamiya, mai tsananin kuna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر.
Da suratul qari'a ta ƙare. Abinda muka fassara da kuskure a ciki, Allah ka gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da ita.
Hannunka ya gaji?
To yau kuma muna cikin suratul takathuri. Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, alhaakumut takathuru, yawan tara dukiya da ƴaƴa da yawan tara jama'a ya shagaltar da ku, kun makara ba ku yi aikin Allah ba. Ya ce
حتى زرتم المقابر.
hatta zurtumul maqabir, gashi har kun ziyarci kaburbura, gashi kun mutu, gashi an sa ku a kabari. Malam, ƙarya ta ƙare. Wanda yayi yayi, wanda bai yi ba bai yi ba, kawai yayi feluwa, shi kan magana ta ƙare, rayuwarsa ta lalace ta har abada. Ɗan uwa musulmi, ana ce wasu ƙabilu ne guda biyu da suke alfahari da yawan jama'a daga nan har tashin kiyama. Duk wanda yawan tara dukiya har ta hana shi ya bauta wa Allah, ta hana shi bin littafin ubangijinsa, sannan yawan tara dukiya a ƴaƴa ya hana shi ya shagaltar da shi, ko yawan tara jama'a ya shagaltar da shi akan jama'a, in ya bi gaskiya jama'ansa za su watse, duk yana shiga ciki. Malam, duk wanda wannan abun ya shagaltar da shi daga bin Allah, daga bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga bin littafin Alqur'ani, Allah da shi yake, inji Allah subhanahu wata'ala. Gashi sun makara a wannan, ba su yi wa Allah komi ba na addinin musulunci wanda za a je a samu aljanna. Allah ce hatta zurtumul maqabira, gashi har kun ziyarci kaburbura, yau an binne ku, ƙarya ta ƙare. Yace
كلا سوف تعلمون.
kalla haƙƙan, tabbas kenan wannan kalla ɗin tabbas dole ne, saufa da sannu ta alamuna ko da sannu za ku sani. Su wa'annan mutane da Allah yake muku magana, da sannu za ku sani. Idan ka ji Bahaushe ya ce da sannu za ka sani, to in ya tafi wani gu ne zai je ya dawo kafin ya zo ka tashi. Domin sanin da za ka yi ba wai na sani ne abin da baka sani ba, a'a a'a, duka zai maka. Dan uwa musulmi, to shine Allah yake irin wannan babban yacewa, ya ce kalla tabbas saufa da sannu ta alamuna za ku sani, ma'ana za ku gane kurenku. Yace
ثم كلا سوف تعلمون.
sun sannan kalla tabbas saufa da sannu ta alamuna, akan ce a'aha, ai tabbas ne wannan haƙan, saufa da sannu ta alamuna za ku sani, za ku gane kurenku. Yace
كلا لو تعلمون علم اليقين.
kalla, Allah ya ce a'aha, lau ta'lamuna, wannan ita ce bambanci fassaran da farko da wannan. Kalla a'aha lau ta'lamuna, da dai kuna da sani Ilmal yaqini, sani na sakankancewa. Jawabu law ta'lamuna, law in ai ma fa'altum dalika, da ba ku aikata haka din ba, da ba ku tsaya kuka makara a wannan abubuwa har suka shagaltar da ku suka hana ku aikin Allah ba. Yace
لترون الجحيم.
Latarawunnal jahim, lalle za ku ga wutan jahima, bayan kun ganta kuma za ku shige ta. Allah haka yi alƙawari, ya ce
ثم لترونها عين اليقين.
Summa sannan latarawunnaha, lalle za ku ganta ita wutar jahimun dai, ainal yaqini, gani na sakankancewa, gani na yaqini. Daga cikin ku babu wanda ya isa ya musun ba ita bace. Wane mutum? Dama ala duniya kuna ga kawan ba ku yadda da ita, to wannan ita ce ta haƙiƙa, daga cikin ku ba wanda ya isa ya ce ba ita bace. Yace
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Summa sannan bayan wannan abun ya auku, la tus'alunna, lalle za a tambaye ku, yawma idin, a wannan rana, anin na'imi, dangane da ni'iman da aka muku. Sai kun faɗa wa Allah dalla dalla. Allah ya ba ku ni'ima, ya ba ku lafiya, ya ba ku kun yi gidaje, ya ba ku kun yi aure, ya ba ku abinci, ga lafiya, kuna harkokinku kuma a bayan ƙasar Allah ba ku masa aiki ba. To lalle ba shakka sai ya tambaye ku dangane da ni'iman da ya muku. Yace
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والعصر إن الإنسان لفي خسر.
To suratul Takasur ta ƙare a nan. Abinda dai muka fassara da kuskure a cikin ta, Allah Ubangiji ka yafe mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin ladan, kuma sannan ya ba mu ikon aiki da ita. Yanzu muna cikin suratul Asri. Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, wal asri, lokaci. Wannan lokaci da muka gani aya ce daga cikin ayoyin Allah, ko aya ne daga cikin ayoyin Allah. Maluma suna ce wal asri, Allah ya rantse da lokaci. A'a, wani rantsuwa zai yi? Jalbul uquli ne, yana so ya tunatar da mu, mu tuna tun ran da aka haife mu, muka yi rarrafe, muka fara tafiya, muka zama 'yan yara, muka girma, muka zama balagaggu, an fara rubuta mana mun yi ko ba mu yi ba, mun saba ko ba mu saba ba, lokacin an fara rubuta mana. To daga nan ka lissafa zuwa wannan magana da muke yi yanzu, duk wanda ke duniya a yanzu ya lissafa wannan ya ga lokacinsa a ya wuce. Wani ba zai sake kamansa ba, wani lokacin ya tafi, ba zai sake tsawo kamansa ba. Amma a wannan lokaci da ya wuce me yayi? Sai ya tsaya ya yi hisabi, abin da ya yi nan zai sa shiga aljanna, abin da ya yi nan zai sa shi ya shiga wuta, domin aiki biyu ne. Ashe lokacin nan ba ƙaramin muhimmi ba ne. Duk wanda ya sake yi asarar lokacinsa, to wannan ya yi asarar rayuwarsa duniya da lahira har abada. Shi yasa Allah ya waiwaita mu zuwa ga aya na lokaci, ya waigar da mu mu gane amfanin lokaci. Kai mu kaddara ma yau daga safiyar nan ta yau, wato ta Alhamis zuwa dare, ko kuma zuwa yanzu sanda muke magana nan, ai lokaci ya wuce. Duk lokacin da ya wuce kuma ya tafi kenan, sai dai wani ya zo, wannan sai dai tashin kiyama. Idan mutum ya yi kirki a ciki to ya yi, in mutum ya yi banza a ciki ya yi asaran wannan lokaci gaba ɗaya ya wuce, in bai tsaya ya yi wa Allah aiki a cikin lokacinsa ba. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce to lallai ɗan adam lafi khusrin, yana cikin hasara a cikin tsawon lokacin nan. Sai ya ce
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Kun ji amfanin lokacin ko? Sai Allah ya kawo wani istisna'i, wata togarwa, ya ce illal ladzina amanu, waɗanda ba sa cikin lafi kusurin, cikin hasara a lokacinsu, illal ladzina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wata wasau ko bil haqqi, suka yi wasu wa amilu salihati, suka yi imani wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Mala ai su sun yi amfani lokacinsu. Duk wanda suka zama haka, a'a, wannan sun amfani lokacinsu malam, lokacinsu kuma ya musu amfani, ba su yi hasaran ba, in ji Allah. Illal ladina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai waɗanda Allah yake so a cikin lokatan nasu, wata wasau bil haqqi, suka yi wasuci da ayi gaskiya, da a tabbatar da gaskiya, wato a yi gaskiya a tsakanin juna, a yi gaskiya a tsakanin mu'amala, a yi gaskiya a tsakaninmu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wanda suka yi irin wannan wasuci, Kuma wata wasau bis sabri, wato suka wasu ci ma junansu da yin haƙuri, domin addinin kansa in ba haƙuri ba zai yiwu ba. Sannan tsakanin mutane da mutane zamantakewansu idan babu haƙuri nan ma ba zai yiwu ba. To waɗannan dai mutane suka yi imani, suka yi aiki mai kyau, suka yi wasu ci da gaskiya, suka yi wasu ci ma junansu da yin haƙuri. To waɗannan su ne waɗanda ba su yi asarar lokatansu da suka wuce ba, in ji Allah. Sannan idan sun zarce a haka ba su yi asarar lokacinsu da zai zo nan gaba ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة.
Suratul Asri ta ƙare. Abinda muka fassara da kuskure cikin ta dai Allah shi gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da ita. Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Yanzu kuma za mu shiga suratul Humazati. Allah ya ce wailun, kalmar azaba mummuna wanda ba a so a gamu da irinta ta tabbata likulli humazatin, ga dukkan mugutabun mai cin naman mutane bayan sun ya tashi sun tafi, mai cin naman mutum bayan mutumin baya wuri, shine humazatin. Lumazatin, mai yawan annamimanci, ya haɗa wannan da wannan, ya haɗa wannan da wannan, wato bai bari a zauna lafiya, ga annamimanci, ga zagin mutane, ga aibanta mutane. To wannan irin mutum ranar kiyama Allah ya ce azaba irin wannan mummuna ta tabbata a kansa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kenan yan uwa musulmi, ko da mutum yana ganin yana sallah, yana ayyukan ibada, wannan muguwar ɗabi'a in bai barta ba wuta zai tafi kuma zai dawwama a cikinta. Sannan abin da duk yayi na ibada ba zai amfani ba, ya rushe. Sai ya ce
الذي جمع مالا وعدده.
Alladhi shine wanda jama'a malan ya tara dukiya, wa addada kuma ya lissafe ta, kuma ya adana ta, kuma ya tattala ta, ya sa ta a cikin burgami ya kulle. Bai sadaka, bai kyauta, bai zakka, bai kyautata wa marasa shi. Ɗan uwa musulmi, kamar yanzu ne kuma a sa a banki a killace, banda shi ba wanda ya isa ya ɗauki wannan kuɗin. Baya zakka, baya sadaka, baya kyautatawa, baya komi da wannan dukiya na aikin Allah, haka kawai ya taskance ta. Ya ce
يحسب أن ماله أخلده.
To shi mai kuɗi, Allah ya ce abin da yake yi wa Allah nan da abin da yake ci na naman mutane da sauransu nan, ya sabu yana tsammani, yana zaton anna malahu, lalle dukiyarsa, akhladahu, za ta dawwamar da shi. Idan bala'i ya zo za ta tare masa, idan mutuwa ta zo za ta tare masa. Allah ya ce ba za ta tare masa ba, in ma ya bar wannan zato. Ya ce
كلا لينبذن في الحطمة.
Kalla rada'un alaihi, tsawa ne a kansa, ya bar wannan ma tunani. Allah ya ce ba za ta tsare masa komi ba, layun bazanna, kuma lalle za a jefa shi fil hutamati, a cikin mai karyawa, wanda in ta kama mutum za ta kakkarya shi, ta cinye nama, ta cinye fata, ta cinye kashi. Aikin ta kenan. Ya ce
وما أدراك ما الحطمة.
Wa ma adraka, mi ya sanar da kai ya Rasulallahi, mal hudamatu, mecece mai karya wannan ne?
نار الله الموقدة.
Ai in baka santa ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da mai sauraro, ga ta nan fassaranta. Yace narullahi, wutar Allah ce, almuqadatu, wacce ake hura ta, wato kullum ba ta bucewa. Kullama khabat zidnahum sa'ira, ko da yaushe take tunanin za ta bushe, hasken ta ya ragu, wato cin ta ya ragu, wato Allah ya ce sai a ƙara mata wato huruwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce
التي تطلع على الأفئدة.
Wannan wutar ba ta da kyau. Allati ita ce wacce ta dali'u alal af'ida, ana ce tana leƙa zukata, a'a, ta hari'ul af'idata, tana ƙona zukata. Ka gani, ta cinye kafa, ta cinye cinyoyi, ta cinye ciki, ta cinye komi, ta cinye fatan jaki da fatan jiki da nama, sannan ta shiga cikin zuciyar mutum, malam ta ƙona ta. Sai ya ce
إنها عليهم مؤصدة.
Innaha Alaihim, lalle su waɗannan mutane a kansu, alaihim a kansu, wato mu'sadatun, ita wutar in su shiga abar kullewa ce a kansu, a tabbatar musu da ita har abada, babu buɗewa kuma babu huta. Sai ya ce
في عمد ممددة.
fi amadin, a cikin ginshiƙe ko kuma filoli ko kuma maruruwa, wato mumaddada, wanda suke dogaggu, za a hada, wato muqarranina fil asfadi, za a gwama su a cikin wannan maruruwa a ɗaure su, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Suratul Humazati ta ƙare. Abinda muka fassara a cikinta da kuskure, Allah ka gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai a cikinta, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin ladan sannan ya ba mu ikon aiki da ita. Yanzu kuma za mu shiga suratul Fili. Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, baka gani ba ne? Wato istifhamu taqriri. Alam tara, baka gani ba ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama? Zai yiwu wannan abun da za a faɗa ya Rasulallahi lokacin ba a haife ka ba, ai baka ganin ba, amma walam tukhbar shine alam tara nan take ƙunshi da shi. Shin ba a baka kuma labari a cikin Qur'ani ba? Gashi ana saukar maka aya bayan aya, ana faɗa maka wannan labari. Yace kaifa, yadda fa'ala rabbuka, Ubangijinka ya aikata, bi ashabil fili, da mutanen giwa, don ƙarfinsu, don bunƙasansu, don jiji da kansu, giwaye suke hawa, ba ma doki ba balle jaki, wato giwaye suke hawa saboda ƙarfi, ba za su taru a yaƙi ba, sun fi ƙarfin kowa a wannan lokaci.
كيف فعل ربك؟
Wato maluma suna ce Abraha wani kafiri ne da aka yi shi a Yaman, wato wanda yake ya hau giwaye zai je ya rusa ɗakin Kaba. To Allah dai bai kira sunan kowa ba, ya ce dai wa annabi sallallahu alaihi wasallama, baka ga yadda Ubangijinka ya aikata da ma'abuta giwa, masu hawan giwa ba? Ya ce
ألم يجعل كيدهم في تضليل؟
alam yaj'al kaidahum, Allah bai sanya takidin su ba da ƙarfin su da shirin da suka yi fi tabalilin, a cikin bata ba, shirin nasu ya dawo ya ƙona su ya hallaka su, baka gani ba ya Rasulallah? Ya ce
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
malam, kun ji gajiyawa daga Allah. Kai dai da kake jin ƙarfi, kafi ƙarfin kowa don bunƙasa, giwa kake hawa. Allah ya ce to ga tsuntsu ka tare shi ku yi yaƙi. Ai kasawa ta isa kuma, ai ka zama ba komai ba, ka zama leda kuma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce da ya tashi taren wannan yaƙin nasu, ba ma sojoji ya aika musu ko mala'iku ba. Allah ya ce wa arsala alaihim tsairan ababil, sai ya aika musu tsuntsayen ababila, wato in ji Allah jama'a jama'a, garke garke ya tura musu wannan tsuntsaye su je su yi yaƙi da su. Ya ce
ترميهم بحجارة من سجيل.
wannan tsuntsayen kowane tsuntsu Allah bom ya bashi na dutse na wuta ya riƙe a baki. Allah ya ce tsuntsayen da suka zo tarmihim, suna jifansu, bi hijaratin, da tsaukan kwani na wuta, wato na lakan wuta, in ji Allah, an mulmula, in ji Allah, bom kenan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, min sijilin, wato na ƙonanniyar wuta, wato na sijil, wato bom ne irin na wutan jahannama aka mulmula aka ba su, aka ce su je su tari waɗannan masu giwa. Amma da tsuntsayen suka zo,
فجعلهم كعصف مأكول.
faja'alahum, Allah ya sanya su ka asfin, kaman karmami, ma'akulin, wanda aka cinye shi. Karmami sadda aka ɗebo shi yana nan zara-zara da ganyensa, amma da an sawa shanu sun cinye, sun take su, sun diddige, ya zama diddiga. To haka tsuntsayen nan suka mai da waɗannan mutanen giwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش.
Allah ya ce, wato yanzu za mu shiga suratul Quraishin, suratul Ilafi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Suratul Fili ta kare, abin da dai muka fassara a cikinta da kuskure Allah Ubangiji ka gafarta mana, abin da muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin wannan lada. Yanzu za mu shiga cikin suratul, wato suratul Ma'uni. Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, li ilafi Quraish, saboda sabon Quraishawa. Qurayshawa sun saba wata tafiya da suke yi, da suke zuwa fataucinsu a lokata guda biyu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sun saba irin wannan tafiya, amma ya ce
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Ilafihim, sabonsu, rihilatar shita'i, tafiyan hunturu, wa saifi, da na bazara. Wannan lokata suke tafiya su je su saro kaya, su tafi Sham, su tafi Yaman, a je a saro kaya a kawo gida a zo a ci riba. Wannan lokacin fataucin su kenan, wannan lokacin kasuwancin su kenan. To Allah ya ce musu mi?
فليعبدوا رب هذا البيت.
Su yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, su yi imani da littafin da aka aiko shi. Faliya abudu, su ci gaba da bauta wa rabba hazal baiti, ubangijin wannan ɗaki. Sannan duk garin da suka je, kar su ce babu Kaba a wajen, a'a, su nufi Kaban daga can su bauta wa Allah ubangijin wannan ɗaki. Ya ce
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Wanne ne ubangijin nasu? Allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa mana, waɗanda suke ba su da komi sai sun shiga daji su nemo ƴaƴan itace, sannan su je su buga nan, su je Sham, su je ina, suna wahala. Wanda ya zo ya ƙwace su daga wannan yunwa suka shiga cikin wadata, wa amanahu, kuma ya amintar da su, min khawfin, daga tsoro da suke ciki. Da ko akan hanya ka musu ihu za su bar kayan su gudu saboda tsoro. Allah ya sa musu tsoro a wannan lokaci. To su yi imani su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yace
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
أرأيت الذي يكذب بالدين.
Allah ya ce suratul ma'uni, ma'uni ce ko suratul Quraishin kai nace ma'uni, suratul Quraishin ta kare li ilafi kenan. Abinda muka fassara dai da kuskure a cikin ta, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu aladan ya ba mu ikon aiki da ita. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Yanzu muna cikin suratul ma'uni ne ko? Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, ya Rasulallahi, eh? Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, shin ko ka ga mai ƙaryata ranar sakamako, Annabi Muhammadu, ko kai mai sauraron karatu? Abun mamaki. Sai ya ce
فذلك الذي يدع اليتيم.
Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, shine wannan da yake tunkuɗe maraya akan haƙƙinsa, ko ya taimaka a dannewa maraya haƙƙi a ci da shi, ko ya cinye haƙƙin maraya, wato bai taimakawa maraya in abu ya shafe shi. Wannan irin mutum duk inda ka gan shi, wannan yana ƙaryata ranar tashin kiyama. Sai ya ce
ولا يحض على طعام المسكين.
Wala ya huɗu, baya kwaɗaitarwa, ala ta'amil miskini, a bisa ciyar da miskini. Ah, to wanda ya je hana a taimaki miskini kan ko yana da shi zai yi ne? Ka gani, allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, suke rowa kuma suna umurtan mutane da su yi rowa. Shi bai ciyar ba kuma ya hana ka ciyar, ya ce ai Alhaji asaran banza kake yi. Shi ko Alhaji ba asaran banza yake bi, akwai abin da yake tsammani ranar tashin kiyama mai riba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe wanda yake da dukiya bai ciyarwa, bai zakka, bai taimakawa gajiyayyu, kuma sannan yana hana masu taimako su taimaka, to wannan shi ma yana ƙaryata ranar tashin kiyama. Sai ya ce
فويل للمصلين.
Je ka yaro, je ka yaro.
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Wailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masallatan nan. Waɗanne masallata? Masallatan kirki, azaba ba ta tabbata a kansu. Waɗanda suka tsare sallah, azaba ba ta tabbata a kansu. Waɗanda suka tsare lokatan sallah ba sa wasa da ita, ba su ba, azaba ba ta tabbata a kansu. Allah ya ce ga waɗanda yake nufi, allazina hum, su ne waɗanda an salatihim, dangane da sallansu, sahuna, suke rafkana, wato ba sa yi, ko su yi wata, wani lokaci su bar wata, wani lokaci su yi wannan, wani lokaci su yi wata. Kuma in ma sun zo yin ta a cikin mutane ne, in kaga sun gyara ta a cikin mutane ne. Ƴan uwa musulmi, wannan da su Allah yake, yace
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Alladhina hum yura'una, sune masu aiki don ganin mutane. In kaga sun yi sallar mai kyau, don mutane su gani su yaba. In kaga sun yi wani aikin alheri, don mutane su gani su yaba. In kaga sun yi wata ibada, don dai mutane su sa su a lissafi su ce mutanen kirki ne, alhali a zukatansu ba mutanen kirki ba ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Su ne yura'una wa yamna'una al-ma'un, kuma suna hana taimako kowane iri, ɗauki daga aro suna hanawa, Taimakawa, suna hanawa. Duk wani aiki da zai taimaki ɗan adam, to waɗannan mutane suna hanawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم.
Za mu iya ƙarisawa? Na'am.
إنا أعطيناك الكوثر.
Ana suratul ma'un ta kare. Abinda muka fassara a cikinta da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Yanzu za mu shiga suratul kausari. Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kautsara. Ya Rasulallahi, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ce inna, lalle mu Allah, a'tainaka, mun baka, al-kautsara, alheri mai yawa. Daga cikin alheri mai yawa da muka baka akwai alqur'ani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ai alheri ya cika. Sai ya ce
فصل لربك وانحر.
Salli li rabbika. Saboda haka ya Rasulullahi, aka kawo fa irin wannan alheri da Allah ya baka. Kai ba annabi ba ne, kawai kwatsam Allah ya zaɓe ka ka zama annabi. Kai ba manzo ba ne, Allah ya zaɓe ka ka zama manzo. Kai baka da littafi, Allah ya turo maka littafi, ka zama manzon duniya gaba ɗaya. Dukkan annabta, dukkan littattafai da aka aiko an naɗe su, yanzu kai kake kan kasuwa ya Rasulullahi. Wannan alheri ne mai yawa. To Allah ya ce lalle mun baka wannan alheri mai yawa, fasalli li rabbika, saboda haka kayi sallah don gode wa Ubangijinka ya Rasulullahi, wani har ko kuma wani har ka fiskanci kirjinka zuwa ƙibla in za ka yi sallah, shine wani har ka fiskanci kirjinka zuwa wato ƙibla in za ka yi sallah. Dama kalmar naharu ɗin ƙirji shine ake kiransa naharu. Ko wanda suke fassarawa wani har ka yi soka raƙumi, to shi raƙumin a nan ake soka shi, ba jijiyansa ake yankawa ba. A'a, wannan ƙofar nan daga ita za ta yi ƙasa, ita ce ake kiranta naharu, wanda za ta haɗa da ƙirji nan. Abin da ake soka raƙumin ma shine idan an soka za a danna ne ya yi ciki, ga tsini ga kaifi, kafin ya isa wannan wuri ya yanke iya jijiyoyi, ya yanke maƙogwaro gaba ɗaya, ya gama yankuwan, an zare shi raƙumi zai faɗi. To shi yasa aka kira wurin nahar. Shi yasa wasu suke cewa ka soke raƙuma, to ai soke raƙuman a nahar ake soke ta. Yan uwa musulmi, ashe wan har umurni ne, filu amrin ne mabniun ala sukuni, fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta ya Rasulullahi. Ai wan har ila alqiblati, ka nufi ƙibla da ƙirjinka, wato ƙirjinka ya kalli ƙibla daidai in za ka yi sallah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Sannan sai aka ƙara kuma wa yumnaka ala yusraka, sannan ka ɗora hannunka na dama akan ƙirjinka, ka riƙe ƙirjin. Wato idan shay'un fazi'un ya zo, abu mai firgitarwa ko abun mamaki ko abu mai girman gaske, ƙirji ake riƙewa. Ka tafi wajen mata za su karantar da kai wannan. In tsorita ne ma haka za su yi haka yanzu a riƙe ƙirji. Wato aka riƙe ƙirjin don muhimmin abu. Wato duk wanda ya ganka sallah kake ya Rasulallahi. Don haka wannan nahar naka ya kalli daidai ƙibla, shine wan har ka kalli daidai ƙibla, wannan ƙirjin naka ya yi setin ƙibla in za ka yi sallah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma ka riƙe ta, ka tsaye da sallah. To kar ka bar wani abu ya shiga zuciyarka sai Allah kawai. Wa dhkurisma rabbika, da ka ce Allahu akbar ka nufi kaban nan kuma ka riƙe, to wata battal ilaihi tabtila, ka yanke ka rabu da komi a duniya kuma lokacin sai Allah kaɗai ya Rasulullahi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba kamar yadda ‘yan uwa suke fassarawa ba, suna cewa wanda yake yin haka munafiki ne, wa yaqbiduna aydiyahum. A'a, ai in ka ce wa yaqbiduna aydiyahum munafukai ne, don haka in kai qabdu kai zama munafiki. A wannan fassara kuskure ce. Ai in dai qabdu ne, shi Allah kansa wallahu ya qabidu, to sai a ce munafiki ne? A'a, fassarar larabci ne yan uwa dai ba su fahimta ba, shi yasa kawai. Yan uwa musulmi, ai wallahi ai wa yaqbiduna aydiyahum marowata ne, suna rowa, suna danke. Baka ji Allah ya ce bal yadahu mabsudatani ba ne? Hannayen Allah ba a dunkule ba ne. Yahudawa sun ya ce yadullahi mi Magalulatun, a kulle suke a danke.
Magalula.
Allah ya ce bal yadahu mabsudatani. Suka ce Allah baya kyauta. Allah ya ce bal Allah mai kyauta ne. Ma'anan wannan kalman kenan. Wallahu ya ƙabidu, Allah shi ke riƙe dukiya ya hana mai nema. Wa ya busudu, Kuma shi ke sakin dukiya ya shimfiɗa hanna, ya shimfiɗa ta ga masu nema su samu. Kaga wani yana nema ya gaji bai samu ba, wani kuma da ya zo ya taɓa sai a ce kuɗin ne. Yan uwa musulmi, don haka wa yaqbiduna aydiyahum, an kare rowa ne da su. Nasullaha fa nasiyahum. Ba wai ya qabdu, inda qabdu ne wannan kalma, to ba haka take nufi ba, yan uwa musulmi. Sai ya ce
Haram ba riƙe ya zama wajibi?
Na'am.
Riƙe hannun ya zama
Ya zama mana, ba sallah za ka yi ba? Ai sallan wajibi ce. Eh, ƙwarai da gaske. Yau ai hukuncin tinkiya ne ai ka saki hannu. Sai mu wuce ta gaban ka, ba san sallah kake yi ba. Amma duk wanda kaga yayi haka, kai da kanka ma zaka zaga. Kai da kanka ma ka san sallah ke, ko a gaya maka ko kar a gaya maka. Yan uwa musulmi, wannan fassara ne ta da, ta muta maluwan mu ne na da, wanda suke fassara haka. Yawwa, wanda suke fassara haka, sallah kawai haka take. To don haka mutane kuma da suka zo suka yi ta gura kansu, ina hukuncin mai riƙe hannu, ina hukuncin mai saka. Sallan dai ka tsaya ka yi ta. In ka saki hannun, sallan ka an karɓa. Ka yi sallan ko? In ka riƙe hannun, sallan ka Allah ya karɓa, baka da matsala. Amma dai ka ɗaura ɗamara, ka yi niyya sosai a son sallah kake yi, ɗan uwa musulmi. To don haka fassaran ta daɗin a'a, ba wai qabiduna aydiyahum wanda duk suka yi qabadun munafukai ba, a'a, ba haka ake nufi ba, ɗan uwa musulmi. Rowa ne shine ma'anan qabdu. Ko da aka ce Allah shi kansa mai qabdu ne, bai bayarwa ga wani, amma ya ce wa yabsutu, yana ba wani. Ɗan uwa musulmi, kalmar kenan, fassarar ta kenan. Sai ya ce,
إن شانئك هو الأبتر.
Inna shani'aka, mai fushi da kai Annabi Muhammadu, maƙiyinka, wanda baya ƙaunanka, wanda baya son ka, huwal abtaru, shine mai yankakken baya. Shi ko ya mutu ba za a ambace shi da alheri ba. Ko da yana da dukiya, yana da 'ya'ya, amma in bai bi ka ba, ba yanda za a yi ambace shi da alheri. Shi wannan ya zama abtaru, yan uwa musulmi. Sai ya ce, lokaci ya yi ko? To sai mu dakata a nan. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lada kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Yan uwa musulmi, wato muna roƙon Allah, Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya da ƙasashen maƙotanmu. Wannan kame-kame da kashe-kashe, Allah ka yaye mana. Wannan firgici da tsoro da ake ciki a wannan ƙasa tamu da ƙasashen maƙotanmu, Allah ka ɗauke ka kawo mana aminci. Allah muna roƙonka, wannan talauci da ake ciki da rashin wato samun abubuwa da matsi da ake ciki, Allah ka yaye ka kawo mana walwalan arziki, albarka Alƙur'ani. Ka mana buɗi, ka mana buɗi ya Allah. Allah muna roƙonka, wannan annoba da ta zo a duniya gaba ɗaya, wanda ta hana yin sallah a masallatai, wanda ta hana sallah a Ka'aba, wato wanda ta hana aikin umra, wanda aka hana jam'i, aka hana wato sallan juma'a a masallatai, muna roƙon Allah, Allah ya yaye mana ita. Allah Ubangiji ya samu ga bayan wannan, Allah ka sauƙaƙa ta. Wanda suka kamu, Allah ka yaye musu, albarka Alƙur'ani. Mu da mu kamu ba, Allah ka daɗa kare mu, albarka Alƙur'ani. Yan uwa, waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata. Ba sallan aka hana ba, masallatai aka kulle. Wato mu sa masa gidajen mu, mu ta sallah a ciki, mu ta juma'a mu, mu ta sallolin mu na yau da kullum a ciki, har Allah ya nuna mana bayan wannan annoba, albarka Alqur'ani. Allah ya sa mu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nari wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil.